أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله قدم العظيم. السلام عليكم يا مسلمين. Mun dawo karatu mun da dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. In ba ku manta ba, wannan shine zama na 116 a cikin littafin Tarihul Hawadis wal Ahwal Annabawiyya na Sayyid Muhammad ibn Alawi al-Maliki al-Hasani al-Makki rahimahullahu ta'ala. Muna cikin shekara ta 8 ta hijira, shekarar da aka yi Fathu Makka. A daidai wurin muka tsaya. Mun faɗi inda yake cewa ثم بعد مراجعة ومفاهمة أسلم أبو سفيان وأخذ الأمان لأهل مكة وأعلن صلى الله عليه وسلم أن من دخل المسجد فهو آمن ومن دخل دار أبي سفيان فهو آمن. Bayan abin da ya faru na Sayyidina Abbas ya ɗauko raƙumi Annabi sallallahu alaihi saboda tausayi ya shiga Makka, ya ga Abu Sufyan kafin wajen shiga gari, a ƙofar gari ya ɗauko shi ya kashi Annabi sallallahu alaihi. A ƙarshe bayan an yi maganganu, Abu Sufyan ne ya musulunta, duk da a lokacin bai ce Muhammadu Rasulullah ba, ma yadda la ilaha illallah. Daga baya dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu shi Abbas ya ajiye shi a wurin shi, ya kai shi inda zai ga sojojin Allah. Da aka fito, rundunoni suna ta wucewa ƙarƙashin kwamandoji daban-daban. In ya ga wa'annan sun wuce, wa'annan sun wuce, wa'annan ba ci a rundunan wa'annan, to yanzu ba ci a na annabi a tukunna bai fito ba inda yake jagoranta da kansa. Ya gani ta kai, laqad asbaha mulku ibni akhika aziman, lalle mulkin dan dan uwanka na girma. Abbas ta na innaha nubuwa, ba mulki ba ne, annabta ne. Shine sai wannan kafin ma ya zo ya musuluntan kenan. That is, ko in ce bayan ya karɓa ɗin. A taƙaice shine Abu Sufyan ya karɓi amana ma mutanen Makka. Yau ka ji mutanen Makka da suka sa raƙumi 100, duk wanda ya kawo musu Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fita hijira, suna bin sa. Bayan ya fito kogo ya kama hanya shi da sahibinsa Abubakar. Yau shi ne ya dawo, wai mutanen Makka suna nema a ba su kariya cewa kada ya yaƙe su don sun san yafi ƙarfin su. Ai ka san addinin nan ba mai iya rubuta shi. Shikenan ya ce wa kaza al'amana li ahli Makka, ya karɓi amana mutanen Makka. Wa alan sallallahu alaihi wasallam ya sanar anna man dakhala al-masjid fa huwa aminun, duk wanda ya shiga masallacin harami to ya aminta, ba za a yaƙe shi ba. Man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Anan Abbas ne ya roƙa Abu Sufyan ya ce, ya Rasulullahi, ka san mutumin akwai shi da son a karama shi, shi ma a masa karamci na musamman. Sai Annabi ya ce duk wanda ya shiga gida Abu Sufyan ya tsira dan da a girmama shi. Amma in ba haka ba, ai ya ce ma man aglaqa babahu fa huwa amin, ko man dakhala baitahu darahu fa huwa amin, wanda shiga gidansa ya rufe shi ma ya tsira ai, ko ba na Abu Sufyan ba. Amma ya faɗi wannan da ya girmama shi. Wannan ma irin siyasan ma'aiki sallallahu alaihi da ake rarrashin sa musulunci sai ya kwari, amma kaga ana bashi wani girma na musamman dan dai a taimake shi, a taimaki imaninsa. Annabi jawowa yake bai kora, yana ce bashiru wala yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru, innama bu'istum muyassirin wa lam tub'asu mu'assirin. Yana cewa ku sauwaƙe, kar ku tsananta, ku ja mutane ku musu albishir, kar ku kore su. Allah ya turo ku zama masu sassauta ne ba masu tsananta ba, alayhi salatu wassalam. Sai ya ce wa dakhala sallallahu alaihi wasallam Makkata, annabi ya shiga Makka alayhi salatu wassalam, wa lam ya'rid lahu qitalun, yaƙi bai bijiro masa a hanyar shiga aka tare shi da yaƙi ba. Wa amara Khalid ibn al-Walid fi adadin min al-muslimin an yarkulu min asfali Makka. Ya umurci Khalid dan Walid cikin wani adadi na musulmi su shiga ta ƙasan garin Makka. An san Makka gari ne mai tsaunuka na duwatsu, akwai hanyar ta gangare, akwai ta tudu. To ya shigo ta min asfali Makka shi da waɗansu. Washtabaka hunaka ma badir mu'aridin, a nan Khalid ya kara da waɗansu masu jayayya waɗanda suke mu'arada da shiga annabi Makka ɗin, amma walakin nan intasaru, Khalid ɗin da mutanen suka yi nasara a kansu. Wa dafa sallallahu alaihi wasallam bil baiti, annabi ya shiga ɗakin Kaaba ya dawafi.
Ma'ana ya shiga harami ya dawafi da Kaaba, wa dakhalahu, ya shiga masallacin. To riwaya nan ya zo biyu, waɗansu ce da ya shiga ya nafila, waɗansu ce akwai riwayan Ibn Umar, akwai riwayan Bilal da Rabahi, na ce yayi nafila, wannan ce a'a, da ya shiga addu'a yi. To anyway, ta yi an yi duka, an yi nafila, an yi addu'a. A nan wa tsahara min al-awsani, ya tsarkake ɗakin, ya shiga garin Makka yana cewa alhamdulillahi wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda wa nasara junda, yana cewa la shay'a qablahu wa la shay'a ba'da. Godiya ta tabbata ga Allah shi kadai, ya cika alƙawarinsa da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya taimaki rundunansa, jindun ma hunalika mazu min al'azab, ya tarwatsa rundunan kafirai, wa zama al'azaba wadahu. Allah shine farkon da bai da farko, shine ƙarshen da bai da ƙarshe. To yana da sanda a hannunsa, in ya nuna wajen gunki yana cewa ja al-haqq wa zahaqa al-batil inna batila kana zahuqan, sai gunkin ya faɗi ya kife. Haka ya rushe duka gumakan da ke Ka'aba, ya kauda su, ya tsarkake ɗakin nan yadda Allah ya gaya kakansa Annabi Ibrahim ala nabiyina Muhammadin alaihi salatu wassalam cewa dahir baiti lit-ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya maimaita aikin kakansa Annabi Ibrahim ko fiye ma da haka, ya tsarkake Ka'aba daga gumaka 360 nan a Ka'aba. Haka ya kauda su duka, ya tarwatsa su. Wal asnam, gumaka, wa fa'an ahli makkata, ya yafe mutanen Makka, don bayan yayi wannan ya gama dawafi ya ture ya tsarkake ɗakin, sai ya tafi dutsen Safa. Ka san inda aka hau ta nan ake sauka. Ran da zai fara kiransu zuwa ga musulunci a matsayinsu na mutanen gari gaba ɗaya, dutsen Safa ya hau. Ya kira su, ya ahla makkata ma tazunnuna anni fa'ilun bikum. To ran da zai kira su suke ne, ya kira su yake musu ara'aytum law akhbartukum anna khaylan bi safi hadha al-jabal yusabbihu abu saddiqi antum? Qalu ma jarabna alayka kadhiban. Qala fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Sallallahu alaihi wasallam. Da zan ba ku labari waɗansu mahaya dawakai ƙasa da dutsen nan suna shirin su kawo muku hari, za ku gaskata? Suka ce ai ba mu taɓa ji kai ƙarya ba. Sai ya ce to ba maganan mahaya dawakai ba ne, ni mai gargaɗi ne a gare ku gabanin wani azaba mai tsanani in ba ku karɓa ba. To wannan yasa alayhi salatu wassalam sai ya zama wato aka yi shiru ba a ce komai. Daga baya amminsa Abu Lahabin ya yi magana mara daɗi, Alƙur'ani tabbata da ta sauka a kansa. To yau ɗin ma ranar da aka yi nasarar dutsen Safan ya koma, da suka taru sai ta musu ya ahla makkata ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, ya ku mutanen Makka, me kuke tsammani yau zan muku? Kun san ba abin da muku mun sharri ba, kun kashe mun sahabbai, kun azabtar mun da jama'a, kun sa mana takunkumi ni da jama'ata, kun kore mu daga garin mu, ba abin da baku yi mana ba, kun bi mu har garin namu, kun yaƙe mu a Badar da Uhud da Kandak da waye. To me kuke tsammani yau zan muku? Gashi Allah bayan nasara kanku. Da masa Sayyidina Ali ya lakana musu ya ce in kun je ku ce masa tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Ku gaya musu abin da annabi su ƴan uwan su gasu, wallahi mun yadda Allah ya zaɓi kakan musu, mun yi kuskure. To da suka je suka faɗi haka, sai suka ce alqurba alqurba, zumunci zumunci, kusaci kusaci muke so. Sai ya ce to la tasriba alaikum al-yawm, ya ce aqulu lakum ma qala akhi Yusuf li ikhwati, zan ga muku abin da dan uwana Yusuf ya ga musu, la tasriba alaikum al-yawm izhabu fa antum tulaqa, ba wani laifi akan ku, an yafe ku, je daga yanzu kun zama sakakku, ma'ana ku ba bayi ba kuma ku ba sarakuna ba. Shine ɗali jam'in su tulaqa, mutumin sakakke da ba bawa ba kuma shi ba sarki ba. Har Maulana shi Allah ya ƙara masa karama yana cewa daga nan Bahaushe samu talaka, izabu fa antum tulaqa, ya ce talaka. Allah ya ƙara wa shi rahama. To wannan kenan. Sai Wa dakhala nasu fi dinillahi afwaja, anan mutane suka ta shiga addinin Allah yadda Alqur'ani ya alƙawari, inna idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aytu, ga fatayin yazo an ci Makka. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, suna shiga jama'a jama'a, faujan ba'da faujin. Wa aqama sallallahu alaihi wasallam biha 15 laila, annabi ya tsaya a garin Makka sallallahu alaihi wasallam ya kwana 15. Ya shigo tun ranar 9 ga watan 8 ga watan azumi, 9, 10, ana nan har kwana 15. Wa basa saraya kharij al-harami wa kanu yagnamuna. Ya naɗa sojoji, rundunoni da za su je waje da harami, su je su yaƙo sauran ragowar kafirai da suka je, aka samu ganima aka dawo. Wa ba'asa sallallahu alaihi wasallam Khalid ibn al-Walid li hadam al-Uzza. Annabi ya tura sayyidina Khalid dan Walid dan Mugira kenan al-Makhzumi, ya tura shi dan ya je ya ruguza gunkin Uzza da Qur'ani kita afara'aytumul Lata wal Uzza. Akwai Lata, in an ce Allahu Allahu sai su ce su gwana su ta matan Allatu Allatu, ya Azizu ya Azizu su ce ya Uzza ya Uzza. To shine aka ta mace ne, wato Allahu nabi subhanallah Allah, sai su ce suna su Allatu, Al-Aziz ce Uzza. Shi yasa Alqur'ani kita in yad'una min dunihim illa inathan wa in yad'una illa shaytanan marida. Sun an zo kiran Allahu su ce Allatu da sunan ta mata, Al-Aziz ce Uzza, ba abin da suke kira sai sunayen mata. Wa huwa sanamun, shi Uzzan nan gunki ne. Wa kana bi Nakhla, yana nan a wani wuri an ce Nakhla, makanun baina Makka wa Daif, wuri ne tsakanin Makka da Daif. Li khamsi layalin baqina min Ramadan, an tura shi wannan aiki ne kwana 5 kan watan Ramadan ya kare. Wa ma'ahu salasuna farisan fa hadamaha, tare da shi akwai mahaya da kai mutum 30, ya je ruguza wannan gunki. Dan da farko da ya ce yana ganin ya ruguza, annabi ya dace kaga wani abu ya ce ban gano, ce ka je baka ruguza ba. Da ya je ya ruguza, sai da wata aljana ta fito, wata mata baka irin mai gashi a tsitse kamar iska aljana, tana ta kururuwa tana kururuwa. Ashe ita ce aljana da take ciki wanda ake bauta mata da sunan wannan gunki. Ya tattaka gunkin ya ruguza, yana ce Uzza kufranaka la subhanak inni ra'aytu Allaha qad ahanak. Uzza kufranaki la subhanak inni ra'aytu Allaha qad ahanak. Uzza ba subhanaki zamu ce ba, kufranaki zamu ce. Ba za mu ce tsarki ya tabbata gare ki, zamu ce mun kafirce miki, kafirci ya tabbata gare ki. Yau na ga Allah ya wulaƙanta ki, gunkin Uzza. Ya tura Amr ibn al-As ibn Wa'il as-Sahmi kenan ila Suwa, ya je akwai wani gunki tun na gado, tun cikin gumakan da aka gada zamanin Annabi Nuhu guda biyar. La ta da unna la tazunna alata wala tana wuddan wala suwa'an wala yangusa wa ya'uqa wa nasra, gumaka biyar na Annabi Nuhu. To tun wancan na gado da mutanen Makka lokacin da subhanallah shine wato a yawwa gumaka Annabi Nuhu guda biyar, Amru ibn Lahayin shi ya fara kawo gunki a haramin Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na gan shi a cikin jahannama yana jan tumbin cikinsa a cikin wutan jahannama. To Suwa yana cikin gumakan na gado tun na zamanin Annabi Nuhu guda biyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Amr ibn al-As ibn Wa'il as-Sahmi ya je ya ruguza shi. Ila Suwa sanamin Huzail, gunkin kabilar Huzail ne, bi Rahab, a Rahab, ala salasati amyal min Makka, tafiyan mil 3 ne daga garin Makka. Fahadamahu, ya rusa shi. Wa ba'asa Wa ba'as sallallahu alaihi wasallama, wa ba'as sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura har yanzu Khalid ibn al-Walid ila Juzaima min Kinana, zuwa kabilar Juzaina daga cikin babbar kabilar Kinana. Wa kana zalika fi shahri Shawwal. Wannan abu ya faru ne a watan Shawwal. Wannan abu ya faru ne a watan Shawwal. Wannan abu ya faru ne a watan Shawwal, wato ba Ramadanan ta ƙare. Fada'ahum ila al-islami. Khalid dama an tura shi je kira su zuwa ga musulunci ne, saboda an tura shi da'iyan ne ba gaziyan ba, ma'ana ya je da'awa ba ya yaƙe su ba. To da ya je ya kira su zuwa ga musulunci, walam yusinu an yaqulu aslamna, suna so su ce masa aslamna aslamna, mun imani, ba su iya ba. Dan da harshen larabcin jahiliya, idan mutum ya canja addini sai a ce saba'a da sadi saba'a. Daga nan kaji Qur'ani ta wan nasara wasabiina man amana billahi innal ladhina amanu zadu wasabiina wan nasara ko wasabiuna, to ana nufin waɗanda suke canja addini. Suna sai ce aslamna, ba su iya ba, sai suka ce sabana sabana, ma'ana mun canja addini, wasu sun canja addinin su ne yanzu na tsafi sun shiga musulunci, sai suka ce sabana sabana. Faja'ala Khalidun yaqtulu wa yasiru. Khalid kuma da sun ce sabana, su ko kuskure suka suna so ce aslamna, kawai sai ya hau kisa da kama fursunonin yaƙi. Walidhalika qala sallallahu alaihi wasallam, a dalilin yin haka da yayi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga ni ce Allahumma inni abra'u mimma sana Khalid. Ya daga ni ce Allah ni dai ka shaida na kuɓuta daga abin da Khalid ya ban sa shi ba, ban aike shi kisa ko yayi yaƙi, wani aike shi ya da'awa ne. Har sau biyu yana faɗi. Wannan yana cikin hafawat wanda Khalid din yayi, wanda annabi ya barranta ga barin abin da ya aikata din na kuskure. Ya shaida wa Allah barrantansa cewa kuskure aka yi. Summa ba'atha Ali ibn Abi Talib liyatalafa khata Khalid ibn al-Walid. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tura Ali dan Abi Talib dan ya je ya gyara wannan kuskure da Khalid dan Walid ya na kisa. Wa ba'atha ma'ahu bi malin wa dafa'a lahum diyatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Ali ibn Abi Talib da dukiya, wa dafa'a lahum diyatin, kuma ya biya su diya qatlahum, diyati qatlahum, diyan mutanen su da Khalid din ya kashe. Wa awwadahum amma dhahaba minhum, ya maida musu abin da suka rasa na da aka samu na ganima daga wurin su. Summa baqiya min al-mali baqiya. A haka ba Sayyidina Ali ya biya su diya, ya gyara kuskuren da Khalid ya sitil, ya zama dukiyar da ya tafi da ita akwai saura. To sai dali ka san malami ne, malamin fiqh ne matuƙa mai zurfin ilimi. Da aka sai ce utikum haza ihtiyatan li rasulillah sallallahu mimma lam ya'lam wala ta'lamuna. Ragowan kuɗin da ya rage a nan Ali ibn Abi Talib zan ba ku su a matsayin wato other damages that watakila bai riski sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba ku sani ba. Da haka zan biya ku har da wannan, sai ya zama ihtiyat, wato ya game ya kewaye daga duk abin da yake na yiwuwan watakila ba ma san an rasa ba. To sai ya ba su. Falamma raja Aliyun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, da Ali ya koma annabi sallallahu alaihi wasallam, akhbarahu al-khabar, ya bashi labarin ga abin da ya bari Rasulullahi, na biya diyan su, na biya abin da suka rasa, har kuɗi ya rage. Sai na ce bari in ƙara musu, in ba su ragowan dan ya zama ihtiyat, ya zama ma'ana an kewaye har da abin da ba a sani ba, in ma akwai wanda yake wato wanda yake an musu na ɓarna. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asabta wa ahsanta, ka samu sawaba, ma'ana ka yi daidai, wa ahsanta kuma ka kyauta. Wa fi hadhihi sana, wannan shekara ta takwas dai, wa qarin gazwatu Hunayn, aka yi yaƙin Hunaini. Wa ma adraka ma gazwatul Hunayn, ma gazwatu Hunayn. Alqur'ani na cewa laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin Wa yawma Hunainin iz a'jabatkum kasratukum falan tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Wa sababuha, sababin yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi manzo sallallahu alaihi wasallam, lamma faraga min fati Makka, yayin da ya gama daga Fathu Makka, akbara anna Hawazina, ko ukhbira anna Hawazin aqbalat li harbihi. Da ya gama cin Makka da yaƙi, sai aka bashi labari cewa ga kabilar Hawazin fa sun gama shiri da makamai da komai, za su yaƙe shi. Sun ma dun faro za su yaƙe shi. Fa azama alal masiri ilaihim. Ka'idan manzon Allah sallallahu in dai labari ya riske shi abokan gaba suna shirin zuwa, to bai jira su zo, zai riga su, zai preempting din su. Wani na cikin wato war strategy nasa alaihi salatu wassalam. Baya jira abokan gaba wai su faɗo, a yana preempting ɗinsu ne, sai dai su ji ya sauka, suna shirin zuwa su kai masa hari, sai su ji kawai ya sauka a sansanin su. Shi yasa ake cewa inna iza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzari. In ji maki alaihi salatu ce ni da runduna na yaƙi, in dai muka sauka a farfajiyar maƙiya, wato wanda suke shirin kawo mana hari, to a ran nan fa asubahin su yayi muni. Sai iktibasan min qauli ta'ala fasa'a sabahul munzari cikin suratul Safat. Sai ya azama kan ya fita ya nufi inda suke, bijeshil fati, da sojojin Fathu Makka, wa man damma ilaihi mimman aslama, da waɗanda suka ƙaru suka haɗu da sojojinsa cikin wanda suka musulunta. Sojojin da aka je da su Makka da su 10,000 ne, a nan kuma aka samu kusan ƙarin 2,000, sai zama 12,000. Walamma tasafu lil qitali zahara sallallahu alaihi wasallam bayan dir'aini wa rakiba baglatan bayda tusamma Duldul, fashadda alaihim al-kuffaru shaddatan wahidatan. Yayin da aka yi sau za a fara yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yana sanye, yana cikin sulke guda biyu, yana haye da bagala, wato alfadararsa bai da fara, tusamma Duldul, ana kiranta Duldul. Su duka abin hawa Annabi sallallahu alaihi wasallam kowace da sunanta, dawakansa kowace, makamansa kowace. Mun karanta a baya, zaka ji wani mai wasu ta mai lizazu mai saka bu jagora abin koyo. Lizazun nan makaminsa ne, sakabu makamin abin dokin, mai lazizu mai zaka ji dai wato sunayen makamansa ne da sunayen dawakansa. Zaka ji Allah ji kan faɗin bege na faɗi a cikin waƙansa in yana yaban sa alaihi salatu wassalam. So babu dokinsa ko raƙumi ko alfadari da bai da suna. Shi wannan Duldul ɗin farin alfadari ne, sunansa kenan Duldul, haka ake kiran shi. Sauran ma duka suna da suna. Mun faɗi akwai babi na musamman da mai littafin nan ya ware na sunayen dawakai da raƙuma da alfadarai na ma'aiki sallallahu alaihi da sunayen makamansa, kibau ɗinsa da masunsa da takubbansa, kowanne na da suna. Kuma kowanne ma malamin sai ya gaya maka dalilin da sa sahabbai suka samu suna kaza, ko kuma me yasa ma asalin samun su suna kaza da sauransu. Wani lokaci hatta mayafin da yake naɗawa, akwai yana da wani mayafi da yake yafawa babba haka, baki ne mayafin yake yafa shi in ya sa kaya, shi ma yana da suna, ana cewa Sahab. Sahab yana nufin gajimare. Ya ba Ali kyautansa, in Ali ya fi sai ce ja'akum Ali fi sahab, Ali ya zo muku a cikin bargo mai suna Sahab. Wai muhimmancin Annabi sallallahu alaihi ya kai kowane abu nashi amma suna, hatta dabbobinsa na hawa da takubbansa da masunsa da kibauɗinsa, kowanne na da suna. Saboda annabi muhimmi ne a rayuwa, yadda komai nasa sai amma suna alaihi salatu wassalam. Fashadda alaihimul kuffaru shaddatun wahidatan, kafirai suka yo kansu, wato suka dumfaro, suka faɗo musu irin da ƙarfi yadda ka san wato faɗowa guda ɗaya gaba ɗaya, faɗowa na gaba ɗaya. Fankashafat, wato suka yo kansu da ƙarfi, Wato gaba ɗaya fankashafar khailu Bani Sulaimi, sai ya zama mahaya dawakai a mayaƙan na Banu Sulaimin sai suka kwaye a cikin jama'an musulmi. Wa tabi'ahum ahlu Makkata, mutanen Makka suma suka bi su suka kwaye, kaga suna ta raguwa kenan. Wannasu da sauran jama'a. Walam yathbut ma'ahu sallallahu alaihi wasallam zaka illa ashara. A lokacin mutum 12,000 na haka suka watse, ba wanda ya rage tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mutum 10 kacal. Wakila samaniya, waɗansu suka ce ma takwas. A ciki akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Aliyu, akwai Abbasu, akwai ɗansa Fadl, akwai Abu Sufyan ibn al-Haris lokacin ya musulunta, akwai ɗan shi Abu Sufyan ibn al-Haris, shi ɗan baffa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Harisu shine babban ɗan Abdul Muttalib, kuma kamar sa'an shekarun manzon Allah ne. Ba ma cewa annabi na da sa'a, sai dai mu ce sa'a ne na shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bai musulunta ba sai lokacin, sai da aka ci Makka da yaki. To iya wanda suke nan dai. Wa qad hazama al-muslimuna fi awwal al-amri, musulmai suka gudu a farkon lamari. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala yake faɗi cikin Qur'ani: wa yawma Hunaini iz ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an. Ranan Hunaini Allah ya taimake ku a wuraren yaƙi da yawa, fi ma tsira kasratu, musamman ranan Hunaini lokacin da yawan ku ya birge ku, dan da suka fito suka ga su mutum 12,000 suka ce kai, ba mu taɓa fita yaƙi mu 10,000 ma in ban da Fathu Makka, yau 12,000, lan nuglabal yawma min qillatin, yau da ba da ci mu da muna da yawa. Allah ce oho, da yawa kuke ci, bari in ba ku Allah saboda kishi. To shine suna zuwa wurin kawai ba su ankare ba, daman da asuba suka isa, kawai sai suka ji ruwan kibau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai duk aka watsi, shi wanda yana kan alfadarsa dindin ɗin nan, sai su kuwa yake na nufin inda kibau din suke na a nan nabiyyu la kadhib, anabnu Abdul Muttalib, a nan nabiyyu la kadhib, anabnu Abdul, ni ne annabi ba kai, ni ne da Abdul Muttalib. To wannan abu sai fa ya sa fa alayhi salatu wassalam shi kaɗai ya juya sojojin ne ya tarwatsa su. Sai ya ce Abbas ya kira musulmai su dawo. Abbas yana da amon murya, in ya ɗaga murya har duwatsun Makka amsa suke. Ya kira su suka dawo. Sun ma'anzallahu sakinata ala rasuli. Har wata rana wani sahabi yana koya wani tabi Qur'ani, da aka zo wannan aya, summa wallaitum mudbirin, sai kuka juya kuka gudu. Allah yana gaya musulmai sahabbai. Sai ɗalibi ya ce akramaka Allah, gana Allah ce kun gudu a Hunain. Ya ce wallahi Allah ya faɗi gaskiya mun gudu, amma wallahi annabinsa kam inda muke guduwan nan ya nufa, inda abin tsoron ke fitowa shi kuma nan yake nufa, yana ta a nan nabiyyu la kadhib, anabnu Abdul Muttalib sallallahu alaihi wasallam, ni ne annabi ba ni ne Abdul Muttalib. To aka samu ganima mai yawa da ba taɓa samu ba, aka raba ta. Mun sha faɗin yadda aka raba ta. Malami ya ce wanadal Abbas radiyallahu anhu, Abbas ya kira annabi, ya ce ya kira jama'a su dawo, bin nas ya kira jama'a, fa akbalu suka jiyo. Wata nawala sallallahu alaihi wasallam qabdatan min at-turab, yadda ya abada haka ya sa hannunsa mai albarka, tafinsa ya damƙi ƙasa, ya dube su ya watsa musu arnan. Falam yabqa aynun illa dakhala fiha min zalika, ba ido ɗaya da ya rage na arni wanda ƙasan bai shiga idonsa ba. Fa anzalallahu ta'ala, Allah ya saukar yana ciki da na Badar da wannan din kenan. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Summa nasarahumullahu, Allah ya taimake su. Wasu shida minal muslimina arba'atun wa qutila minal mushrikina akthar min 70 rajula. A lokacin musulmai huɗu ne suka yi shahada wannan yaƙin Hunaini, amma a cikin arna an samu sama da 70 suka mutu. Wa afdal muslimuna fil qatl ila dhariya fanahahum an zalika. Musulmai da suka fara da yake abin da aka suka fara kashe arna har suka fada cikin abin da ya shafi wato yara da kuma mata, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ba a kashe mata, ba a kashe yara a yaki. Wa nada munadihi, mai kira sai ya kira sallallahu alaihi wasallama ya ce man qatala qatilan falahu salbuhu, duk wanda ya kashe wani to sulkensa da abin da yake na hulan kwalkwali da sauran takalma da dukkan mai amfani ya zama nashi. Sun mafarar al'ada, sai makiya suka gudu, arnan kenan. Wannan shi ma dabara ne na kora makiya. Daga lokacin da aka ci duk wanda ya kashe wani ya kwashe kayan shi, to su sun caza ko Ko ba dan Allah mutane za su yi kasu da su kwashi kaya su sai su ta gudu. Dama an yi da su gudu ne, sallallahu alaihi wasallam. Sun mafara al'ada, sai makiya suka gudu ila wadi Audas, suka gudu kwarin Audas, wani kwari ne Auda can Audas ga zuwa. Fa ba'asa ilaiha sallallahu alaihi wasallam Ubaidan Aba Amir al-Ash'ari li talabi Durayd ibn Summa wa ashabi, wa waqat hunaka gazwatu Audas. Annabi sallallahu alaihi ya aika Ubaid, wato Abu Amir kenan al-Ash'ari, saboda neman wani cikin kafin an ta Durayd ibn Summa da mutanensa. Anan aka yi yaƙin Autas bayan Hunaini kenan. Fa hazamahum, yayi nasara kan su, ya tarwatsa su shi wannan sahabi. Wa qatalam, ya kashe cikin su. Wanta sarfiyar musulmai, musulmai suka yi nasara wannan yaki. Wa qutila Abu Amir, shi wannan Abu Amir al-Ash'ari aka kashe shi. Ba da qatlihi jama'atan minhum, bayan ya kashe jama'a da yawa daga cikin musu. A kashe wannan sahabi Abu Amir wanda annabi ya tura ɗin kenan ya shahada bayan ya kashe arna da yawa. Za mu kwana a nan insha Allah, ko da yake wurin kisa ne, bari mu wuce wurin. Summa ba'atha sallallahu alaihi wasallam Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ya tura Tufail dan Amr ad-Dawsi. Dausi ya nuna garin su ɗaya da Tufail ibn Amr ad-Dawsi, garin su ɗaya da Sayyidina Abu Hurairah kenan. Sabaka kuma al-Gulam ad-Dusi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan yaro dan dusa ya riga ku. A watan Shawwal ila Zilkafain, Annabi sallallahu alaihi wasallam Tufail ibn Amr ad-Dawsi a watan Shawwal zuwa wani gunki ana ta Zilkafain, sanamun min kashibin, wani gunki ne na katako, kana li Amr ibn Hamama, na wani kafiri da ake sa Amr ibn Hamama. Fa hadamahu, ya rusa shi. Wa qadima ma'ahu min qaumi arba'atun muslimun ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane huɗu wani suke musulmai ne a cikin su suka zo da annabi sallallahu alaihi wasallam a nan garin Daifa. Summa gazotu Daif fi Shawwal, bayan ƙare Hunain aka yi na Daifa a watan Shawwal. Fa marra fi dariqihi bi qabri Abi Ragal wa huwa Abu Saqif fi ma yuqal, fastakhraja minhu muslan min zahabi. A hanyar dawowa ya wuce ta wajen kabarin Abu Rugal wanda ake ce masa Abu Saqif, a yadda ake bada labari, ya ciro wani reshe na abu, wato kamar reshe na bishiya amma na gwal daga cikin wasa sallallahu alaihi wasallam Ɗaifa 18 yawan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kewaye garin Ɗaifa kwana 18, wakila 15 yawan. Wasu malaman tarihi suka ce kwana 15 ne, wakila 20 yawan, suka ce ma kwana 20. Wa nasaba alaihimul minjaniqa wa hiya awwalu minjaniqin rumiya bihi fil islam. Aka kafa musu majajjawa, shine minjaniq, shine majajjawar farko da aka yi harbi da shi a musulunci. Wato kaga ainihin fikra na bindiga ko na igwa ko wani makami da ke harbawa ko irin abin nan, wato multipurpose abin nan bindiga na mashin ga wanda zai iya harbi da yawa. To kaga concept ɗin da idea ɗin ya fa tun wancan lokacin da aka kafa irin wannan majajjawa wanda zai saita ya yi harbi da nesa a musulunci. Wa kana qadima bi Tufail Dausi mahu. Tufail ad-Dausi shi ya zo tare da shi. Za mu kwana ne insha Allah, sai mun sake dawowa sai mu ci gaba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alhamdulillah.